Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Kwanakin baya, kusan wata 2 da suka wuce, akwai wani bidiyo da muka yi inda muke faɗar abubuwan da Isra'ila take mafarkin ta aukar ta hanyar ƙoƙarin korar al'ummar Gaza da dubara. Idan bata samu korar su, za ta ƙirƙiri milishiya a nan Rafa, wato kudancin Gaza kenan. Inda muka yi bayanin wani shaƙi wanda iyayensa suka tsine masa a Gaza, ana ce mashi Abu Shabab, tsohon fursuna ne a Gaza wanda yake leƙen asiri mai Isra'ila. Aka kama shi aka aje, sai ga wannan yaƙi na Dufanul a ƙasa ya zo, sai zamo tunda an tarwatsa gidan yari ya fita. To na san mutane ba su manta da labarin Abu Shabab da muka yi ba a kwanakin baya, inda muka faɗi ayyukan shi da kuma haɗarin shi game da wannan tafiya ta gwagwarmaya. To yanzu shine Isra'ila take so ta yi amfani da shi bayan wannan sulhun. Isra'ila ta jaye sojojinta a Gaza ne a mafi yawan wurare bayan da ta gama kintsa Abu Shabab da rundunar shi ta 'yan ta'adda na milishiya waɗanda ke samun goyon bayan dukiya daga hannun UAE, suke samun makamai daga hannun Isra'ila domin su ci gaba da kashe Falasɗinawa, su tarwatsa Hamas. Bayan babu Isra'ila, sai zama faɗancin gida, civil ya ɓarke tsakanin Hamas da yaran Abu Shabab. Kafin Isra'ila su bar Gaza, sai da suka kawwana shi wannan Abu Shabab ɗin, aka mai mukarrabai guda uku zuwa huɗu, kwamandoji waɗanda duk gaba ɗayansu tsoffin fursunoni ne kuma ƴan leƙen asiri ne da Isra'ila ke biya kuɗi suna mata aiki. Ɗaya a Rafa, inda Abu Shabab yake, gabashin Rafa kenan. Ɗaya kuma yana a tsakiyar Gaza, kusan inda Shuja'iyya take. Ɗaya yana Bait Lahiya, haka suka raba. Ɗaya kuma yana Khan Yunis. Da tunanin za a an wato su waɗannan militias ɗin su yi encircling ɗin Gaza, wuraren da suke su ne kusa da wuraren da Isra'ila ba su saki ba. To shekaran jiya wani abu ya faru inda Isra'ila ta yi amfani da militias ɗin Abu Shabab. Yahudawa 'yan share guri zauna sun gangaro kusa da zirin Gaza, sai waɗannan militias ɗin suka kai musu hari, suka harbi Falasɗinawa guda uku. Ina tunanin ma guda ya rasu ko biyu, ko kuma ɗaya ya rasu, ɗaya ya jikata. Domin Isra'ila ta ɗauki wannan a matsayin zari'a na dawowa da faɗa a Gaza. Me yasa? Saboda duk da sun ba rundunar Abu Shabab da makamai da sauransu, ba su yi tsammanin idan suka fita ba za su iya yi musu maganin Hamas ba. Sai cikin ikon Allah, Allah ya taimaki Hamas. Nan take cikin kankanin lokaci sun kusan neutralizing, sun kusa murƙushe wannan rundunar da ake son a kirkira ta tsiya. Kusan za a iya cewa yanzu kashi 70 cikin 100, hatta jaridar Isra'ila ta buga cewa lalle Yasir Abu Shabab ba zai iya aikin da aka sashi ba, which means yanzu Hamas ta fi ƙarfin shi. To tunda Hamas ta fi ƙarfin shi, abin da Isra'ila ke son ya faru ba zai faru ba na ta fita amma Palestinawa su kashe kansu. Shine take kirkira wannan incident din domin ta dawo ta ci gaba da barna a Gaza, inda bayan da aka yi wannan harin, kai tsaye Isra'ila ta yi blaming Hamas ce, Hamas ce. Kafin a ce kwabo ta kai hare-hare guda 45 a yankuna wurare daban-daban a Gaza. Wa take targeting a hare-haren? Tana targeting kwamandojin Hamas. Take ta ƙoƙarin ta bibiya ta hanyar tracking ɗin wayoyi. Da yake yanzu tunda an tsaye da yaƙi, wasu sun ɗan ɗauki waya haka suna, tunda waya ta zama wani ɓarayi, wani gaba na jikin bil'adama, bai yiwa a ce mutum baya rayuwa kwata-kwata da waya. Ta yi tracking ɗin wayoyi, take ƙoƙarin ta ga ta ƙarar daga baki ɗaya hierarchy na jagorancin soja da siyasa na Hamas a zirin Gaza. To amma alhamdulillah, tana fara kai farmakin, dama already Hamas tun sada aka fara faɗi sulhu aka yarjejeniya sun gargaɗi kwamandoji cewa kar su fito fili, kar su dinga yawo, su ɗauka komai normal ne, za a dinga bin su ana kashewa. To kusan za mu iya cewa yanzu kusan bata ci nasara ba, sun sake bacewa, sun yi watsi da waya, sun koma filin daga. Kuma Abu Shabab suna nan duk inda yake ko kuma inda aka dasa wani yaron shi, sai kai farmaki suke a wurin, suna tarwatsa su, suna dawowa da ikon da yake a hannunsu hannun hukumar Gaza ta Hamas. Hatta shi Abu Shabab din, insha Allah ba da jimawa ba za a kai inda yake a Rafa, kuma za su murƙushe shi. Wannan dama shine sharrin da suka kitsa kafin su yadda da tauƙi'i a yarjejeniyar nan ta holoko mara amfani. Sun shirya sharri ne, sai suka ja baya. Idan faɗan cikin gida ya ɓarke, sai su dawo da zari'a cewa to yanzu kuma ana kashe raunana, sun dawo ceto. To sharrin bai yiwu ba, kaikayi zai koma akan mashaƙiya. Shine yanzu suke ƙoƙarin su laɓe da maganar wai ba a ba su gawawwaki ba, gawawwakin da kuma su suka rurrusa.
Gidajen da suka zo suka kakkashe waɗannan mutanen yanzu suna cikin ɓuraɓuzai. Ana son sai an samu manya-manyan motoci da za su kwashe ƙasa sana iya ɗauko gawakin. Aiki ne na satuka in ma bai kai wata ba, amma suna son wai cikin kwana 2 ko kwana 3 a basu gawaki. In ba a basu ba, an yi violating yarjejeniya. Kai ka ce wata yarjejeniya ce ta ƙwarai, wannan tsinannen yarjejeniyar da babu komai a cikinta sai yaudara da makirci. Wannan yana ƙara tabbatar da maganganun da muke cewa yaƙi yanzu ya canza salo. Ƙarfin data da information ba ƙarami bane yanzu. Babban tool, babban means na kisan abokin hamayya yanzu ya tashi daga hannun bindiga, ya tashi daga hannun bomb, ya koma hannun wayoyi, ya koma hannun AI. Fatanmu Allah ya ci gaba da kariya ga Hamas da al'ummar Falastinu. Duk inda kuma aka kulla musu sharri, Allah ya ba su ikon warware shi, su zama su ne suka yi nasara akan makiya, ba makiya suka yi nasara akan su. Shi kuma Abu Shabab tsinanne, Allah ya ƙara tsine mashi kuma ya tarwatsa shi da ya tarwatsa duk waɗanda suke tare da shi, waɗanda ke ƙoƙarin su tarwatsa al'ummar Gaza, su hana musu samun zama lafiya. Yanzu yana nan bai da aiki sai abinci da ke shigowa ya dinga kai motocin abinci hari, da kuma sai a yi blaming a ce ai Hamas ce. Allah ya muna maganin makircin makirai. Sun yi makirci kan babban makirci, to amma Allah shine mai rusa makircin makiri, ko da ko makircin makiri ya isa a ce duwatsu sun darkake saboda shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.